Saboda haka abin da muka yi mu da ku mun yi iyakai mu, kuma yana tabbatar muku wallahi APC ta ci zaɓe a jihar Zamfara. Abin da zai biyo baya, abin da zai biyo baya, su sun san abu waɗanda ke murna sun ci zaɓe, su sun san ba su ci zaɓe ba. Saboda haka ina son in tabbatar muku da cewa alhakinku na maza da mata da suka hito suka yi zaɓe, wallahi ba zai tafi a haka ba, sai ya dawo hannun ku insha Allah. Ina so in ƙara jaddada muku da cewa abubuwan da muka sa aka gano a cikin forensic ɗin da muka nemi INEC ta ba mu dama a duba, abubuwan da aka yi na soke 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 saboda wata halayya ta wani abu daban ko kuma jami'an tsaro ko abin da ya kama da wannan, kuma an sa a cikin portal ɗin na INEC, sakamakon da ya fito daga cikin INEC muka ɗauko shi, ba daga wuri ba, ba da ba mu, INEC ce ta ba mu kanta. Saboda haka abin nan da aka ba mu, forensic ɗinmu ya gwada mana cewa APC ba ta faɗi ba a can. Saboda haka
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Yan uwa shugabanni masu girma da yan uwa daga Gumi, Bukkuyum da kuma Anka, ina yi maku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wala zan fara da gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya so ya raya mu Kawo mu wannan lokaci inda muke wannan ibada ta shan ruwa da kuma sada zumunci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu a lada a cikin wannan aikin, kuma Allah ya sa wannan aikin ya zame dalili na saduwa da rahama Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Jawabi na a nan baya da yawa saboda jawabai sun gabata kwana biyu, kuma na tabbata duk wanda ke bin yanar gizo ya ji jawaban da aka yi, amma zan ƙara kaɗan bisa ga abin da ake magana a kai. Na farko, ina kira ga shugabanni dukkan mu, kamar yadda muka sani, an ba mu kiwo ne na koda gidajenmu, 'ya'yanmu da matanmu, ko kuma wuraren sana'o'inmu, ko wuraren aikinmu, ko wuraren mu'amalolinmu, ko kuma waɗanda Allah ya zaɓa suka zama shugabanni. Mu sani cewa dukkan su abin tambaya ne ga abin da aka ba su kiwo ranar tashi alkiyama. Saboda haka ina kira ga shugabanni mu sani, kamar yadda mai girma Marawa Hassan Marafa ya ambata, cewa wannan al'amari ba al'amari ne wanda an na wasa ba, amma wanda an na gaskiya, domin jama'a sun miƙa wuyayenku zuwa gare su cewa ku yi musu jagoranci. To idan kuka yi sako-sako da jagorancin da aka yi, aka cutar da su, kamar yadda wani ya ɗora faɗi a nan, ya ce ya bai kwana gida ne ba, an sare gida ne, an yi mai kaza, an mashi kaza. So abu ne wanda aiki na gayya. Ita mu'amalar nan shi yasa ake da jam'iyya. Jam'iyya harshe ne na Larabci, ba Turanci ba ne, ba Hausa ba ce. Abinda jama'a suka yi su suka haɗu wuri guda su yi, shi ne ake kira jam'iyya. Saboda haka wannan aiki da kuka gani ba aiki ne na in ya yiwu in bai ba, aiki ne na yiwu ake yi. Kuma kamar yadda na sha ambatawa, wannan aikin ba wani wanda an ba ku cikin dukkan waɗanda an da wanda an gida. Wannan aikin kun saba yin shi, kuna kan yin shi, kuma duk inda wata shubha take kun san ta, kun san inda matsalar take, kun san inda za a yi a toshe ta. Amma kamar yadda aka ambata, abin da ya so Allah faru, lokaci ya faru. Saboda haka abin da kenan mu a matsayin mu na shugabanni za mu bi mu gano inda wannan shubha take, kuma da yadda Allah za a samu an gano, kuma da yadda Allah za a ga abin da zai faru a watanni kaɗan da ya tabbata. Abu na biyu a kan kaina, ni Abdulaziz Yari, wanda duk ya sani da mu'amala, abu biyu ko uku zai faɗi game da ni. Na farko, na aminta, kowa yadda na aminta sai in ban yi kuma za ka gani lalle ba zan yi ba. Saboda haka ba ni munafici cikin al'amari, wani kun kushe da haka. Na biyu, ba ni ƙarya, kun da haka. Na uku, ba zan yaudari kowa ba, zan tsaya in yi abin da ya kamata tsakanina da Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan jaraba da Allah ya yi mana, saboda ina bi, ban cika duba yanar gizo ba, amma nikan bi in gani, nikan ga ana ɗan jefa maganganu, ana man kirari da cewa ko ne ake cewa, ana cewa wai irin halina irin kamar kai kwanto ne, irin ka aukar da wani abu daban. Wanda ya faɗa haka bai san haka ba. Ya wanda ya faɗi haka to bai san Abdulaziz da yake ba. Saboda haka wannan aikin da aka yi, ni ban ɗora ma kowa laifi ba, na ɗora ma cewa Allah ne ya so haka ta faru, yana da ayoyin da ke so guda a cikin wannan al'amari. Amma magana cewa akwai abokanan da muna siyasa yin shekara 20, amma na saba da su a kan ra'ayin cewa ni na yi sulhu kuma tsakanina da Allah, kuma na yi sulhu zan aiki akan sulhu, kuma Allah ya san na aiki iyaka abin da kai aiki a kaina. A tarihin rayuwar siyasa ta ban taɓa wani aiki wanda na wahala ba irin wannan, Allah ya san haka. Saboda haka magana cewa wai a'a ai ban yahe ba, ai ban yahe ba za a gani ba, kuma zan yi na wurin kuma mai karkato ne. Amma na aminta kamar yadda na ce muku, ba a samun bindiga a kai aka ce in zo wannan harka ba, ni yadda saboda ganin maslaha. Na sani ɗaiɗaiku sun kasa gane abin da ake magana har zuwa yau, amma ina fata ƙila Allah ya haka yi don su gane abin da ake magana a nan. Saboda haka abin da muka yi mu da ku mun yi iyakai mu, kuma.
Ina tabbatar muku, wallahi APC ta ci zaɓe a jihar Zamfara. Abin da zai biyo baya, abin da zai biyo baya, su sun san abu waɗanda ke murna sun ci zaɓe, su sun san ba su ci zaɓe ba. Saboda haka ina son in tabbatar muku da cewa alhakinku na maza da mata da suka hito suka yi zaɓe, wallahi ba zai tafi a haka ba, sai ya dawo hannun ku insha Allah. Ina so in ƙara jaddada muku da cewa abubuwan da muka sa aka gano a cikin forensic ɗin da muka nemi INEC ta ba mu dama a duba, abubuwan da aka yi na soke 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 saboda wata halayya ta wani abu daban ko kuma jami'an tsaro ko abin da ya kama da wannan, kuma an sa a cikin portal ɗin na INEC, sakamakon da ya fito daga cikin INEC, muka ɗauko shi ba daga wuri ba, ba da ya ba mu, INEC ce ta ba mu kanta. Saboda haka abin nan da aka ba mu, forensic ɗinmu ya gwada mana cewa APC ba ta faɗi ba a can. Saboda haka ina kira a ƙara haƙuri, za a bi daga-daga, da yardar Allah za a gane abin da ya faru, kuma zai bayyana ga hili, kuma da yardar Allah alhakin ku na wanda suka hito da wanda aka kora da wanda aka yi ma cin zarafi duka zai bayyana. Zaɓen nan zai dawo ga hannun ku in Allah ya so. Abin da nake kira nan shine cewa yau da ni da Matawalle da duk wanda a cikin wannan harkar abu guda muke yi. Kuma ni ba ni da wani gehe na ko wani gehe ba na gehe, duk guda na wani. Saboda haka da duk wani ya ce wannan ɗan gidan wane ne, to zalunci ya so. Saboda haka ina son ku haɗa kawunan ku, ku zama abu guda, a yi aiki guda. Mu a nan a gehen mu, da yardar Allah za mu yi iyakai wurin kare mutuncin ku, za mu yi iyakai wurin kare mutuncin ku insha Allah. So ku kuma ya kamata tsakanin ku ya zan cewa ana samun adalci wa junanku, domin babu wani abu wanda zai ɗore ya yi ƙarko, ya yi kyau, ya yi sha'awa, a yi sha'awarsa in ba adalci ba. Idan zalunci ya shiga ya garwayu, to babu yadda za ka wani al'amari ya kyau. Saboda haka ina so ku tausaya ma waɗanda an mabiya gare ku da tsakanin mu'amalar kawunan ku ya zan cewa an yi abin da ya kamata a mataki naku na can, sannan mu kuma za mu yi abin da ya kamata a mataki namu na nan, sannan duk inda haƙƙin ku ya bi, da yardar Allah za mu bi shi tire tire sai an ci mashi, kuma sai ya dawo ga hannun ku da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan saƙon da zan ba ku kenan. Na ƙarshe shine, kamar yadda na gaya ma sauran ƙananan hukumomi, muna son a ƙara yin addu'a ga shugaban da muka zaɓa, addu'a guda uku. Na farko, Allah ya tsare mashi lafiya shi, ya ƙara mashi lafiya. Na biyu, Allah ya tsare da kayan hankalin shi, ya kiyaye shi ga 'yan sihiri. Na uku, a ƙara mashi addu'a Allah ya sa ya yi abin da al'umma suke so su ji daɗi akan wannan jagorancin nashi. Da ƙarshe, a yi addu'a Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya da jihar mu. Allah ya ba mu ci gaba wanda muke so, wanda muke tsammani, kuma Allah ka ba mu iko yi maka da'a, domin da ma da'a ne ni'ima za ta tabbata. Allah ka ba mu iko yi maka da'a, ka hana mana saba maka. Ina godiya wanda suka zo nesa da kusa, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa ka muku alheri. Ina godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.